Jama'a na Maƙarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Salele.
Na'am Lado.
Dan girman Allah, dan kudura da irada, dan gyautin, dan gyatin ka kai ni wajen ciyaman ɗin nan in yi ido bi da shi.
Kwantar da hankalinka, saurin me kake yi? Ai shi ciyaman da kake gani inuwa ce baki kyamar kowa. Duk wanda ya je yana so ya gan shi sai ya gan shi. Baya kyamar mutane. Don haka zan kai ka ka gan shi.
To amma Salele, ban tambaye ka ba. Wai shin bayan wannan aikin akwai wasu ayyuka da ya ƙara?
Aha. Wannan ai kaɗan kenan daga cikin ayyukan da ciyaman ya yi a garuruwan nan da kake gani na ƙaramar hukumar Maƙarfi. Kaga ilimin yara, harkar noma, wutar lantarki, hanyoyi, kyautatawa al'umma, taimakon mata da samari, duk ba a bar shi a baya ba. Da an samu wannan a garin Ɗan Damusa da shauran garuruwan an samu? To mun gode wa Allah zuwan wannan injiniya ya taimaka wa al'umma. Shi ya sa ka ga nake ce maka ko me kake a wani waje ka bari ka dawo mahaifarka. Yanzu Ɗan Damisa, in kana Ɗan Damisa za ka iya yin arziki kuma ka fita ka taimaki wa'yansu. Idan kana taraddadin ba wuta ne, yanzu da akwai wuta. Ko noma kake yi, yanzu akwai wutar da kayan nomanka ba za su lalace ba.
Allah sarki. Ka ce yanzu nesa ta dawo kusa. Da fa nan baya fa damusoshi ke damun.
Aha, damusan me kuma? Ai yanzu duk mai girma ciyaman ya yi maganin wayannan abubuwan. Kai ina ganin wayannan ƙwarin ma duk sun bar kusa da Ɗan Damusa yanzu.
Allahu akbar.
To ai yanzu Lado, abu ɗaya ma za a yi tunda Allah ya sa ka dawo. Kuma ka dawo ka ga wutan nan tana kowanne gida, tana ko'ina. To ni ka zo injin markaɗe, injin buga hatsi, firij wanda za ka sa ruwan sanyi a garin Ɗan Damusa ko a ina ne zan iya dasa maka shi ka fara neman arziki da abin.
Kenan ban zama 'yan birni.
Ka so haka?
Ina so a sosai.
To kaga wannan duk taimakon ciyaman ne.
Tausaya mana, ƙarya suka yi mana, 'yan siyasar danguna. Fatan hairi muke yi ma.
Assalamu alaikum. To dama abin da ya sa na tara ku a wannan guri shine ina so in sanar da ku wannan koyon sana'o'i da shugaban wannan ƙaramar hukuma mai girma Injiniya Kabir Mu'azu ya kawo mana, wanda yaranmu suka koya takalma da wanda suka koyi jakunkuna da kuma manoma da aka tallafa musu da injinan ruwa na ban ruwa. Wannan shugaban ƙaramar hukuma muna masa godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma ina umurtan ku da ku bibiya waɗanda suka koyi wannan sana'o'i su tabbatar lallai abin da aka koya musu sun amfana da shi. Don amfanin abin kenan. Kamar yadda kuka sani, mai girma ciyaman ɗinmu ya kawo wannan tallafi ne don a taimaka ma matasanmu, don a rage raɗaɗin talauci da zaman banza da sace-sace a wannan ƙaramar hukuma tamu. To wannan abu da Injiniya Kabir Mu'azu ya yi abin a yaba masa ne. Ina umurtan kowa, mai unguwan Sabon Gari, mai unguwan Tudun Wada, mai unguwan Fada, ina umurtan ku da ku bibiyi wannan abin da kyau. Lalle waɗannan matasa su amfana da abin da aka koya musu. Muna masa godiya, Allah ya saka da alheri. Don ba abin da za mu ce ma wannan gwamnati sai san barka. Allah ya ɗora su bisa kan abin da suka yi niyya a kanmu.
Ranka ya daɗe, bayan wannan wani irin kuma ci gaba wannan shugaban ƙaramar hukuma yake da ƙoƙarin kawo mana?
To ai abin da wannan shugaban ƙaramar hukuma zai kawo mana suna da yawa. Don ni yanzu ma ba zan iya lissafa su ba. Don ko shekaran jiya da ya kawo mana ziyara, akwai wata fili ga ta can, kuma dama filin ta hukuma ce.
To ya ga wannan fili kuma muka faɗa masa ƙudurinmu akan wannan fili. Nan kuma take ya amsa zai mana duk abin da muke so. Saboda haka ina umurtan ku masu unguwanni, kowa ya faɗa ma limaman unguwa a taya wannan gwamnati da addu'a da wannan bawan Allah Injiniya Kabir Mu'azu. Allah ya dafa musu, Allah ka ba su nasara a kan wannan nauyi da aka ɗora musu na wannan al'umma. Allah ya saka musu da alheri, muna godiya. Ina ganin shi kenan. Liman, a cika mana da addu'a.
To, salatu annabi goma goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiya da salatul fati, wannan ci gaba da yake zuwa mana daga wajen mai girma, Allah ya ɗaukaka shi kuma Allah ya ƙara shige mai gaba. Haka mu ma abubuwan da ya yi mana hanya, Allah ya taimaka mai dai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
Ma kowa ya faɗa, Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Cikin gaskiya Malam Yahaya, a tura batun adawa a gefe guda. Ko ba haka ba ne? Gaskiya fi sabilillahi. Gwamnatin nan ta Injiniya Kabiru tana iyakacin bakin ƙoƙarinta. Sai dai kawai dai ba a ji irin wannan magana ba ne a bakinmu. Ko ba haka ba ne? Ba a ji mu da muke sukar ta ba kuma a ji mun zo muna yabanta. Kaga sai ai abin kunya. Eh? Amma ga gaskiya ba laifi dai kam suna ƙoƙari. Wallahi.
Ciyaman, abin da ka ce shi za mu yi, amma fa maganar ka ɗin ne, wannan jam'iyya to tana ƙoƙari, suna kuma ba da gudunmuwa 100%. Ni kai na fa ciyaman, yadda zan yi ƙundumbala, in ƙundumbala ɗin gurungun ɗina, in afka cikin wannan jam'iyya, in yadda ƙwallon mangwaron huta da ƙuda, wallahi shi nake shirin yi.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Kai ina ba yanzu ba. Wallahi ba yanzu ba. Mu ci gaba da tafiya, ci gaba da gurza a haka. Ai muna amfana. Za mu ce ba mu amfana da wannan gwamnatin ne? Muna amfana, amma ba za mu fito fili ba ne mu faɗi. Su je su yi abin da za su yi ko su faɗi abin da za su yi, mu ma mu shiga gidan rediyo mu ce ƙarya ne. Ai ta tufkawa. Ta tufkawa a haka.
To, yadda ka ce ciyaman haka za mu yi, amma fa ni dai na gaji da yarfe da irin yadda muke gwada ma wannan shugaban ƙaramar hukumar hasada. Muna mai hasada, muna kuma shige mai hanci da ƙudundune. Fi sabilillahi.
Wannan kuma sai dai Allah ya yafe mana. Ba ka ba ne.
To ai baka san wani abu da yake faruwa. Ka gani a cikin gari ba irin surutun da bana ji akan wannan ciyaman din. Ni irin garfan da muke yi masa. Wallahi ƙara ɗaukaka yake. Gashi ne za ka shi kullum iya farin ciki, iya dariya, iya fara da jama'a. Bai kuma ka sheren ƙulallan ka iya ramewa. To ba abin da za mu yi sai dai mu yi addu'a kawai.
To kai in banda abin ka waye ce maka ba haka ba ne? Ai dukkanmu nan gurin mun san cewa Injiniya Kabir Mu'azu alkhairi ne ga al'umma. Duk mun yarda da wannan. Amma me haka za mu ci gaba da jan adawar muna ɗan gurguran abin da muke samu ma dai dan dai kada yawan bashi zai ya miƙe kafarsa. Ya shi ne adawa.
Adawa kenan. Ah, to a matsayin ka na shugaba, ai duk abin da ka ba mu umarni ka ce bi, wallahi zan bi. A kai zuba mu shayin nan, ka san ni ina san shayi.
Ai na mai mamaki. Da har ka zo baka fara karɓar shayi baka fara bayani.
Wallahi. Adawa ce.
Kuma kaga ciyaman ni abin da na lura ko.
Na Fatima na gode, ciyaman na duba, sarfa gandun baiwa ne, da muna uwa albarka ne, kainuwa da shan Allah sarki, yanda kai mani daidai ne. Baba Ahmed na, Baba Sadi mu gaiye ka.
Alaikum. Yanda kai mani daidai ne. Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu sannu. Yawwa. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina gajiya. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Lafiya dai ko?
Lafiya.
To bari in kawo ta.
A'a, a'a ba. Kin gane ni kuwa? Ni ce woman leader nan da muka yi taro da ku.
Haka aka yi wanda aka yi taron nan na mata.
Eh, ni.
Yawa Allah kwana biyu.
Wallahi lafiya.
Kai sannun ku.
Wannan saƙo ne daga Hajiya Fatima Injiniya Kabir.
Matar Injiniya Kabir Hajiya Fatima da. Ta ce a yi mai da shi baiwa Allah.
Ta ce a kawo mu kowace mace da ke wannan koyon sana'a da wanda suka yi wahalhalu suka fito aka yi abubuwan nan da su, duk abu gida-gida a fara kai musu wannan, saboda wannan sana'a da aka koya muku in aka bar ku haka ba ku da yanda za ku yi. Shi yasa aka ce to wannan abu ku dan fara juyawa kafin a jajari kafin.
Ya?
Eh.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ashe ana haka biya Allah. Dama ana haka. Ana haka dama a ƙaramar hukumar nan ta fita Makarfi. Amma shi kenan tuntuna aka ta mulkan mu ba a taimaka mana, ana ba mu jari mu juya a cikin gidajenmu.
Ai wannan kaɗan ne a gurin Injiniya Kabir. Wannan abu ne ɗan kaɗan da shi da matarsa. Saboda wannan farawa ne, duk mace da kika san te wannan wahalar za a kai mata wannan soɓin taɓi ne.
Yanzu ita matar ce ta ba da a kawo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga bayin Allah. Tuntuni muke cikin bala'i da talauci da tashin hankali. Ashe ana taimako.
Kinga.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai wannan kaɗan ne ma.
Amma dai bai Allah ba za su ce mu biya ba daga baya.
A'a, wannan fa gwamnatin ba gwamnatin ƴan walawala ba ce, ba gwamnatin da ba ce. Wannan gwamnati ce mai faɗa a cika. Tana faɗe za ta cika. Duk wanda ya wahala sai an biya sa da izinin Allah. Kinga, ki samu hannu a nan gurin.
Hannu kuma?
Eh.
Ban yi boko ba.
Baki boko ba, Arabu ba boko ba?
Na iya da Arabi.
Oke to. Ki sa min hannu da sunanki da Arabi a nan.
To.
Saboda muddin ban kai wannan sa hannun ba za a ce ni ma to kila na abun nan ne. To dole sai da sa hannun mutum aka baka sai ka sa hannu.
To.
Sa hannu ka haɗa riƙe miki wannan. To. Sa hannu. Rubuta sunanki da Arabin.
La ilaha illallah biyo Allah, wai daman a Makarfi daman tuntuni ya kamata a dinga yin irin wannan abu amma ya gagara.
Ai ba komai, wannan ai kaɗan ne. Ai ku kuka yi aiki.
Allah ya ba ku lada.
Sai na dawo.
A musu godiya, a musu godiya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Godiya.
Allahu akbar, Allah sarki. Shikenan da tuntuni ana haka. Tuntuni da ana haka a wannan karamar hukumar da mata kowa yanzu na da abin yi a cikin karamar hukumar mu. Yanzu ka duba kuɗin da baiwa Allah nan ta aiko a ba da. Nan yanzu in na juya wannan kuɗi sai ka ga kuɗin makarantar yara ma ba sai malam ya biya ba. Kai jama'a, Allah ya saka wa matan nan da alkhairi da ita da mijinta.
Babar Rufa'i mu gayye ka, Allah ya maka sakaya, yanda kai mana daidai ne, ciyaman na duba, na Makarfi da ranar ka. Al'amin ni na gode, ɗan uwa ciyaman ne, na Makarfi mu gayyata, yanda ya mana daidai ne, gyare-gyare ka yi su, makarantu ka yi su. Na gwamna na duba, na mai rusau zaki, ruwayen mu gayyata, na Janar Buhari, Allah ya maka sakaya, ko gida ko da daji, in ji Musa mai waƙa, ni na giwa gari mama, Allah ya maka sakaya. Baba ciyaman na duba, Ubangidan ɗan giwa, Ubangidan ɗan giwa, Ibrahim kamfanin waƙa. Aminu Abdullahi na gode Kano. Na Abdullahi alhamdulillahi Kano, yanda ya man, yanda kai mana daidai ne.
Riga ya bani, albarkacin ciyaman ne, ga kuɗi kuma sun bani, albarkacin ciyaman ne, yanda ya mana na duba, a Makarfi gida zani. Abdullahi ni dai na gode, me kana ya bar rigarsa, Abdullahi na gayye ka, albarkacin ciyaman ne, ga riga ka bani. Albarkacin ciyaman ne, ya bar rigar zamani, godiya alhamdulillahi. Ka gaya mashi na gode, a sai wata rana.
Halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
الصلاة تركنا إلى الذكر واللب. Malam. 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 Yaushe ka shigo ne?
Na shigo.
Shikenan yanzu ka samu wata sara ka shigo gida ba za ka yi sallama ba?
To Indo, ba sai na shigo da wani abin da zan tashe ki in ce tashi ki dora ba zan shigo. Ki sani ko bacci kike kan tafi?
To irin wannan ai malam haƙuri ake, daman shi ne ma fa ya gaji haka. Yau ka samu ne gobe baka samu ba.
Me aka samu? Inda aka samu. Kin san yadda halin yake malanta ne kuma a wannan zamani tafiya irin ta in kai magana a ce gashi gashi. Hakurin ma na gaji da baki haƙuri ne.
Bari dai na zo.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Shugaba na halitta annabi da mai maka.
Gaskiya.
Duniya domin kai lahira don masoyanka.
A haba.
Wallahi. Bismillah.
Shi yasa fa aka ce idan Allah bai baka mace mai dubara ba, wallahi ka shiga uku a duniya. Allah wallahi. Indo Indo.
Wallahi kai dai ci abinci. Allah a gida na dafa. Wallahi ka ci. A gida na dafa shi.
Da gaske kike in ci dan Allah?
Wallahi ka ci. Wallahi. Haba malam.
Godiya muka yi bai ɗaya dan kai mana mun gani ka ɗara mulkin wani. Ciyaman rabbana ya saka gama lafiya.
Amma ban gane ki ba.
Mu ne waɗanda muka zo shekaran jiya mu biyu.
Oh, maganan auren ƙanwarki ko? Ai an gama wannan kan.
An gama Hajiya?
Magana ya riga ya wuce.
Hajiya na gode. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya buƙata Hajiya.
Bari in kira kafinta sai mu ji ko yadda ake ciki. Assalamu alaikum. Shazali? Magana wannan aikin da aka baka ne an gama ko? To amma ya kamata duk wani abun da ka san ake sa a kayan ƴa mace na aure ka saka musu ko? Kar ka samu matsala in ma akwai ciko ba damuwa sai ka faɗa kawai. Ba damuwa bari ta zo ka zo dai sai ku ɗauke ta ku tafi a je a kwashe kayan. Yauwa sai ka zo to. Madalla.
Hajiya mun gode.
Yanzu zauna bari a kawo miki abinci ki ci tukunna.
Allah ya saka da To
Sai ya zo ku tafi ba?
Godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya buƙata.
Ba matsala. Yanzu dai ki tsaya ki jira shi bari a kawo miki abinci daga nan in ya zo sai ku tafi.
Na gode. Allah ya biya buƙata. Allah ya ƙara arziki. Na gode Hajiya.
Mulkin mu yan Makarfi cikin natsuwa, harkon ka mun bi gaskiya ba matsalar ruwa. Burtsatse muna har da sola ta ruwa, rijiyoyi da yawa dan kar mai rashin ruwa. Cikin ayyukan Kabir da kai mana dan moriya.
Sannu Allah abun godiya.
Kai jama'a. Amma to a bani dafa'in mana inda na ƙoshi. Ina aka ni yanzu inda kaji na gani Sai in ce watakila yan naki ne, watakila kuka zaki ce ta kasa.
Sai ka ga shinkafa da nama.
Na ga nama yi.
To, malam, wannan abinci da kake gani. Ina kuɗin nan da nake faɗa maka cewa an koya mana sana'a, za a zo a raba mana kuɗi kowace mace ta ja jari da shi.
An dai lokacin da suka riƙa wanda ku wai an koya muku sana'a, aka ce za a ba ku jari. Kuma har yanzu abin yaki ana ta zo ku.
Ni wani ƙarya, malam. Bayan Hajiya Fatima ne ta aiko woman leader har gida ta kawo mun kuɗin nan ina zaune. Da shi ne fa na dafa wannan abincin saboda na ga ka fita baka dawo ba, yara suna jin yunwa kuma za su tafi makaranta.
Yanzu wannan daga gurin wannan mutum aka samu? Na ce wannan daga gurin wannan mutumin aka samu?
Abinci kake ban da shi?
Robar dai ana cinye abinci.
Eh to, tunda ka cinye ko yanzu kai ne ka zama kaza kin cikin goge baki.
Ba gara a ce min babun ba, in ban kawo ba shikenan ba zauna makur tare?
Bakin ka ba zai daina fidda gori ba ko?
To ai gorin kuke yi ai. Gorin kuke yi.
Har ruwan nan da kake santinsa kake ta surutu kake cewa yayi daɗi dan ka haɗa shi da nama ne. Ruwan nan ne fa na nan bohol wanda ka saba sha. Wannan ruwan ne na bohol wanda injiniya Kabiru Ma'azu ya sa aka mana a nan jikin masallaci.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, shi ma injiniyan ba tafkin Allah aka shiga aka ɗibo ba, ba ƙasa Yahuda ba? Ko fitsari ya tattara ya raba mutane, ba cikin tafkin Allah aka ɗibo ba?
Allah ne ya bashi dama. Me yasa tuntuni shekara nawa muke shugabannin ƙaramar hukuma a nan Makarfi? Me yasa ba a zo a mana wannan yin ba? Ba sai da ya zo ya yi ba?
Allah kin ci idan na san kuɗin da aka samu aka yi wannan abincin, in na san da gurin mutumin nan suke, wallahi tallahi ba zan yi.
Kaga idan bai maka ba kake bol da kwanan abinci, ai ka riga ka cinye kake bol da shi, ka amayar da shi mana. Na ce ka amayar da shi, eh, amayar da shi, amayar da shi. Aikin banza.
Zan koma daga gari.
Ba sai ka tashi ba, yi a nan zan kwashe.
Ba zan yi a Allah ƙofar gida zan yi.
Wallahi zan kwashe. Ba aman za ka yi ba kenan.
Allah ba zan yi.
In aman za ka yi a nan zan kwashe. Wallahi ka yi a nan zan kwashe. Aiki. Wallahi iska tana wahalar da mai kayan kara, malam. Ka ci abincin ka ƙoshi ka yi nak, ka shigo kana surutu kana bambami, amma an baka abinci ka ci ka ƙoshi, maimako ka masa godiya ka sanya masa albarka, aiki shi ya tafi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙaramar hukumar tamu ta Makarfi. Amma ba ku da aiki, yanzu ka ci abincin mai za ka yi amai, ba wani aman da za ka yi. Bari ai zan leƙa.
Ai duk mun shaida fa al'umma kowa ya faɗa. Kabiru Ma'azu in Makarfi muna godiya.
Duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Salele, wai nan ba garin Gera ba ne?
A'a, nan ne mana, me ka gani?
Ni fa a sani na wannan gadan ko keke baya wucewa da.
A sanin da kai. Ai yanzu amfanuwa da jama'ar wannan ɓangare suke da wannan gada Allah ya yi yawa da ita.
Shi ne abin ya ban mamaki, ka duba yanzu yadda aka yi gada sanɓaleliya, malam.
Ga ta nan, ai shi yasa na gaya maka ayyukan mai girma ciyaman Kabiru Ma'azu sai na da yawa. Shi ba wasa ya zo yi ba, ba cin kuɗi ya zo yi ba, jama'a ya zo yi wa aiki. Kuma dai kai ma kanka ka isa shaida, yanzu za ka iya faɗa wa duniya saboda ka gani ra'ayin aini ko?
Hakika wannan haka yake.
Yawwa.
To ni ba ma wannan ba gaskiya.
Eh.
Kwana da kwanaki sai kai ni wurare kake, ka kai ni can ka nuna min aiki, ka kai ni nan ka nuna min aiki, har yanzu baka gama ba. Ni wallahi yanzu haka ma a gazabace nake, na gaji, yanzu yunwa nake ji, kaina ya fara sarawa.
Au, ka gaji da nuna maka ayyukan mai girma ciyaman ɗin da nake yi? To in ko ka gaji sai dai in da rubuta maka su a takarda ka dinga karantawa. Tunda haka ne, ka amince?
Gaskiya gara ma hakan, ni gara ka rubuta min a takardan kawai, ni ka ci gaba da rubuta min a takardan, na gaji, kaina ciwo yake.
To shiga mota mu tafi.
To.
Na yaba madalla, kyauta sadaka gidanku wannan gado ne.
Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu har waken suya ma fa ya sauka. To tunda kin ƙoshi mu gaisa ko?
Ina wuni, anti?
Ina gajiya. Lafiya ƙalau. Ya kika baro su baba?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kowa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Dama umman mu ce ba?
Eh.
Ta ce in kawo wa'innan kayan ki duba ki gani ko akwai wanda za su siya.
Ita baba? Kaya. Da Allah ki ke ba na son ƙarya. Da Allah ki bari. In ga sauran. Inna lillahi. To.
Kayan sanyi ne. Yanzu ga baki ɗaya har dila take buɗewa.
Samira, ban san ki da ƙarya ba. Kar ki sake ki ce za ki min ƙarya. A ina ta samu kuɗin da za ta siyar da wannan kaya har kina maganan wai dila dila?
Ai yanzu ga baki ɗaya mutane a ƙauyenmu Nasarawan Doya ga baki ɗaya mun wadata. Saboda yanzu wasu na noma, wasu na kiwo, ita kuma gashi ma buɗe dila take yi.
Eh? Wai kina nufin taimakon nashi ya kai Nasarawan Doya?
Sosai ma kuwa.
Alhamdulillahi. Alhamdulillahi Ubangiji muna godiya. To, mu ma nan fa ba abin da za mu ce. Mu ma nan in duk abin da ya a can Nasarawan Doyan nan ma ya mana. In dai akan hidiman mata ne wai a tallafa a yi aiki a samu abin da za a rufa juna asiri. Wallahi nan ma ya mana.
Sosai ma kuwa, Anti Indo. Ni ma kana bai ga na canza ba?
Yo ni fa, dan haka kika sani? Ba kya gani na. Yo gashi nan kina gani? Shinkafa sai sati sati yanzu ba yanzu sati ne ba gashi kina cin shinkafa ba?
Ka gaskiya mun gode ma Allah da Allah ya kawo mana Kabiru Ma'azu.
To ki duba can ɗakin. Kin ga wancan ɗakin? To akwai albasa. Waken suyan nan da yawa na saro su. Suna nan jira nake kasuwa ta zo na je na saida su na samu riba na.
Anti Indo ki ce ga baki ɗaya yanzu mun warke.
A'a. Wannan bawan Allah Injiniya Kabiru Ma'azu ba abin da za mu ce da shi a wannan gari namu sai dai sa albarka da godiya. Kin ga Hajiya Fatima, ina zaune fa a gidan nan ranan, ina zaune fa ta aiko woman leader aka kawo min kuɗi har gida.
To.
Ashe wai kuɗin a jajari ne.
Shi yasa gashi tallafin da aka kawo mana gabaki ɗaya yanzu gaba ɗaya mun warke daga mu har da kowa da kowa ma dai.
A'a.
Wannan mulkin ai ta yi.
A tayi. A tayi. In dai irin wannan mulkin ne a garin Makarfi muna buƙatar irin shi. A tayi mana ba ma so a fasa. To a ita gaskiya guda ɗaya ne daga kinta sai bata. Nan fa Hausawa suka ce da arziki a garin ku wanda a naku.
Sosai
Mu nan Alhaji Injiniya Kabiru ba abin da zamu ce mishi a Makarfi wallahi.
Wallahi kuwa sai godiyan Allah.
Ilaha illallahu. Kuma ana samun riba ita ma a can ko?
Sosai ma kuwa.
Ikon Allah. Allah dai ya saka musu da alkhairi. To kin ga wannan riga zai ma wa yaron nan ko? Zai masa ko?
Kin ga ko gashi yanzu lokacin sanyi.
Wallahi. Ga maci dai tukunna, ga maci.
To shikenan.
Ikon Allah. Mutanen nan. Allah.
Salele, to ina jin ka, ka zayyana mini in ji.
Ya gina ofishin 'yan sanda a garin Mere, ya gina ofishin 'yan sanda a garin Nasarawa Doya, ya gina ofishin 'yan sanda a tashar Yari, ya gina ofishin 'yan sanda a Gubuci, ya gina ofishin 'yan sanda a Kunkumi, ya gina asibiti da makarantar firamare ta zamani a Kunkumi, ya samar da kujerun zama a makarantun firamare da ke faɗin wannan ƙaramar hukuma ta Makarfi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan mai girma Ciyaman Injiniya Kabiru Ma'azu wanda ni na sani, domin akwai ayyuka da dama wanda ni ma kaina ban san su ba.
To tun da haka ne kam Salele, ka daɗe kana min alkawarin za mu je wajen wannan injiniya. Ni yanzu kawai mu tashi mu je wajen shi direct.
An gama. Ai shi mutum ne na mutane kamar yadda nake gaya maka.
Taimaka mana Allah wahidin, ka raba mu da shirin duniya, ciyaman ne ke. Kabiru Ma'azu na yaba, ciyaman ne.
Bismillah. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Sannan ku da zuwa.
Ya sanufa. Ka zo lafiya?
Assalamu alaikum. Lafiya Assalamu alaikum.
Lafiya alhamdulillah. Madalla.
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 Sannan ku da zuwa.
Ranka ya daɗe, suna na Salele.
Alhamdulillah.
Kuma ni mai ƙaunarka ne saboda duk ayyukanka na alheri ina bibiyar su, na san su.
Masha Allah.
Wannan kuma ɗan uwana ne kuma amini na. Amma kafin Allah ya kawo ka kujerar da kake kai, talauci ya mishi kanta har ya bar ƙaramar hukuma.
Ya salamun.
Amma ɗan asalin ƙaramar hukumar Makarfi ne. Shine na je har inda yake na gaya mishi cewa yanzu fa ba da ba ne. Idan yana tsoron talauci a Makarfi, yanzu fa babu. Saboda Allah ya kawo ka. Allah ya kawo ka ta hanyar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i. To Allah ya kawo ka a madadinsa. Na nuna mishi cewa kowace ɓangare yanzu akwai sana'ar da zai yi kuma ya samu arziki ya taimaka wa 'yan asalin ƙaramar hukumar Makarfi. To daga ƙarshe dai ya ce to ai bai zai yi ƙasa a gwiwa ba sai na kawo shi ya ganka. Na ce to ai kai ko mutum ne na mutane. Don ko a mutum 1000 in aka mishi bayani sai ya zaƙulo ka.
Na gode.
Yawa.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ya sunan malamin?
Ni sunana Lado.
Lado.
Ranka daɗe, ashe rai kan garai.
Allah dai saka da alheri.
Amin, amin.
Sannan ku da zuwa.
Yawa, sannu fa.
To yanzu zan shiga, akwai ɗan abin da zan ƙarasa.
To shi
Eh, zan buƙaci ganin shi kai a shigo min da shi.
Ka gani ko? Na gaya maka.
Dare.
Ai Injiniya Kabir Ma'azu baya ƙin mutane. Duk irin halin da yake ciki na ayyuka da yake yi wa jama'a, ko mutum dubu nawa ne suka zo wajen shi sai ya gansu. Sai ya gansu.
Kai da ganinsa ka san da cewa mutumin arziki ne wannan.
To ina gaya maka, ka haƙura zuciyarka ta yi sanyi ka dawo gida, za ka samu arziki. Ba ma kai ɗaya ba, duk wanda yake ƙaramar hukumar nan ta Makarfi to ya dawo gida. Allah ya ba mu ciyaman wanda ta hanyarsa kowa zai yi arziki. Saboda jama'a yake wa aiki.
A farata.
Ina jin ka. Ai gashi nan ina going through. To ba damuwa. Za a yi abin da ya kamata. To amma an je an duba wannan aiki na da wannan aikin ganin da suke yi. Ina fatan dai ana bi kamar yadda injiniya ya yi designing ɗin wannan ganin haka suke tsara shi. Ina fatan dai cewa ɗan kwangilan nan yana bin abin da shi injiniya ya tsara akan aikin ganin. Ba abin da ya kauce ma ko? Ok. So in Allah ya kai mu ranar Monday, a sanar da kansulan ayyuka, the head of works. Insha Allah za mu je mu duba aikin mu ga yadda yake tafiya. Mu ga level ɗin da aka kai da inda aka tsaya mu kuma me ya kamata ko. A sanar da su ran Monday insha Allah za mu je. To ba damuwa. Na gode. Yawa.
Ranka ya daɗe, ka dawo?
Na shigo. Alhamdulillah.
Ka shigo tun ɗazu kana ta faman waya waya waya.
Ai ita wannan wayan da ke gani ita ce hanya ɗaya mafi sauƙi da kake isar da sadarwanka da al'ummanka. Saboda haka shi yasa ke gani ɗin nan ko kashe ta bana yi. Kuma na ba da lambobin wayana ga dukkan al'ummanmu. Duk inda ake da matsala a kira ni, inda wani abin da ake neman gudunmuwa na a sanar da ni, ko me yake tafiya. To shi yasa ke ga kullum a cikin waya nake.
To, amma baka ganin yawan yin wannan wayan ba za ta haifar maka da wata matsala ba?
Ai ni duk matsalar da za ta ja min in dai akan al'umma na ne ta karamar hukumar Makarfi, wallahi na ɗauka. Ai kullum shi shugaba so ake ya zama mai hidimta ma jama'a, ba jama'a su mai hidima ba. To idan ban bar waya ta a buɗe ba, ta ina zan ji ƙorafe ƙorafe da koke koke da kuma godiya ko yabo da neman gyara ko shawara don mu aiwatar da alkan al'umma? Wannan shine koyin da mai girma gwamnan mu ya mana. Ka tsaya ka zama mai hidimta ma al'umma, mai sauraron al'umma, ba mai gudun su ba. To ni ko tun da yake cewa mai girma gwamna shi ma a haka yake, to dole ko mu koyi da shi, mu bar wayan mu a buɗe mu saurari al'umma mu.
Ina alfahari da haka, gogana.
To na ji daɗi ma da kika shigo. A ina ofis yanzu aka turo takarda cewa ita Her Excellency za ta ziyarci ƙaramar hukumar mu domin ba da tallafi ga matan ƙaramar hukumar mu, wato empowerment da za a baiwa mata, 'yan kayan sana'o'i, kayan koyon sana'a Da har da kayayyakin abinci da ba da gudunmuwa ga masu rauni da na ƙasassu. Saboda mai girma gwamna ya ba ta gudunmuwa don a yi wannan tallafi domin rage raɗaɗin halin babu da ake ciki yanzu. To ana sanar da ni na ga cewa ya kamata in zo in sanar da ke. Na san cewa ko da ita matan gwamna ba za ta zo ba, na tabbatar da cewa ke za ta wakilta, ki wakilce ta ko? To sai ki sanar da women leader. Kin san kamar inda mai girma gwamna yake a tsaye, haka duk matan suke a tsaye. Kin san ba mu mamaki Hajiya Ummi Garba zai turo. Kin san mata ce da ba ta son karanta ko rashin gaskiya. Don haka ki tsaya ki yi abin da ya kamata kuma a gaya ma women leader. Ba na so in ji ƙorafi ko wata matsala guda ɗaya ya faru a faɗin wannan ƙaramar hukumar namu na Makarfi. In aka yi haka ni ba zan ji daɗi ba.
Insha Allah haka ba za ta faru ba. Kuma zan sanar da woman leader yanzu ma.
To alhamdulillah, first lady ta ƙaramar hukumar Makarfi.